Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ma'aurata kashi na 12, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda bayan ta je ta tarbe ta da abinci kala-kala, ta ci ta ƙoshi, suna zaune ta kawo mata wani lemo na soɓo a kof. Ta karɓa ta shanye duka. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata, don haka sai mu ɗaura kai tsaye. Daga nan Lubna ta dube ta, "Me yasa baki waye ba, Nur? Me yasa ba kya so ki ji daɗi da halittar da Allah ya miki? Dubi jikinki, da ganinki zaki kyan harka, amma kina wani yin yawa." Nur bata iya cewa komai ba a lokacin, kallonta kawai take, domin a lokacin ta samu kanta a wani yanayi wanda ba za ta iya mata musu ba. Ganin bata ce komai ba yasa Lubna cewa, "Wallahi wani ƙurji ya fito min ƙasan cinyoyina, kuma bana iya gani, duba min." Kafin Nur ta ce wani abu, ta janye rigarta, dama doguwar riga ce jikin. Ƙafafuwanta ta ware tare da cewa, "Duba min dan Allah, menene?" Wani ƙamshin turare da ke hancinta daga ƙasar Lubna, ba musu ta duba tare da cewa, "Ban ga komai ba ni dai." A shagwaɓe cikin wani yanayi ta ce, "Baki duba da kyau ba dai, amma ni dai yana min ƙaiƙayi. Ɗan sosa min." Ba musu Nur ta fara sosa mata, inda ta nuna mata a can ƙasanta. Daga haka al'amarin ya fara. Cikin ƙanƙanin lokaci Nur ta tuno duk wannan abin, kallon Lubna ta sake yi cike da dana sani, wasu hawaye masu zafi na kwaranyo mata. Tashin hankalinta yanzu ta san ta rasa aurenta, kuma ta san halin iyayenta da zafi, ta san ƙila kashe ta ma za su yi idan suka ji, ko su tsine mata ta lalace. Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Lubna, kin cuce ni." Cikin masifa Lubna ta ce, "Kar ki sake min Allah ya isa, ke kika cuci kanki, kuma kwaɗayinki ya kai ki. Ni ban miki Allah ya isa ba, duk uwar dukiyar da nake loda miki sai ke zaki min? To wallahi karki kuka da ni, ki da kanki, saboda kwaɗayi gare ki da son abin duniya." Nur bata iya cewa komai ba, domin ta lura Lubna babu alamun sanyi ko da na sani a tattare da ita. Cikin ƙarfin hali Nusaiba ta shiga toilet, ta samo ruwa ta banka makawarta, a firgice ta tashi. "Wayyo, kamin rai, kar ka kashe ni dan Allah. Wallahi yau ne farko, sai da na ce a'a suka tursasa ni, na shiga uku. Nusaiba, kin cuce ni, goggo za ta kashe ni." Abinda ta faɗa kenan tana farfadowa cikin firgici. Salis na fitowa falo ya dawo ya zauna, gaba ɗaya kanshi ya kulle, ya rasa me ke mishi daɗi. Hawayen da suka fara fitowa daga idon shi su suka yi sanadiyar raguwar ƙullutun da ya ji ya mishi tsaye a makogoro. Sarrafa ƙwaƙwalwar shi ya fara don neman mafita. Tunani yake wani hukunci zai musu kafin ya bar su su fita daga gidan. Ya daɗe a haka yana zagayen falon, can ya tashi fu ya nufi ɗakin kamar zai tashi sama. Tarar da su yayi kowacce ta ja kaya ta saka jikinta, har lokacin kuka suke gaba ɗayansu, amma banda Lubna da babu alamun nadama a tattare da ita. Kallo ya dinga ƙare musu ɗaya bayan ɗaya, inda ya tsayar da idon shi kan Nur. Wani irin haushinta yake ji, tamkar ya kashe ta. Sun koyar da kai ta yi ƙasa cikin tsoro da fargabar abin da zai biyo baya, saboda wani irin tsoron shi ta ji ya su a zuciyarta lokaci guda. Ƙara kallon ta yayi idon shi cike da tsanarta. "Yanzu Nur, da mai na rage ki a zamantakewar mu? Kika zaɓi ki cutar da ni ta wannan hanyar. Bayan sace-sace da kika dinga yi man a baya, kika mayar mun da gida tamkar gidan biki, kullum cike da mata, duk bai ishe ki ba, har sai kin kwaso min wasu 'yan iska har cikin ɗakina na sunna ana aikata alfasha, alfashar ma babban kaba'ira, irin maɗigo da Allah ya haramta ya la'anci masu aikata ta. Kin manta tarihin Annabi Lut lokacin da al'ummarsa suka dinga aikata luwaɗi? Ko kuwa kin manta yadda Ubangiji ya yi da su? Ko da yake baki je Islamiyya ba, bare ki sani. Wannan wace irin musiba ce? Ki nemi mata 'yan uwanki da aurenki? Me na rage ki da shi don girman Allah, Nur, da kika zaɓi cin zarafina, ko da yake kanki kika cuta? Wallahi Allah ba dan annabi mu ya roƙa ma al'ummarsa kar Allah ya jikitar da su ba, da tuni ba mu kai labari ba, ko dan masifar maɗigo da ma sauran zunubai da ake aikatawa a duniyar nan. Dukkanin manya-manyan zunubai da Ubangiji ya haramta kuma ya hukunta al'ummar baya a kansu, yanzu su aka haɗa ake aikatawa. Wannan bala'i da me yayi kama? Me muke so a duniya ne haka da ya cire mana tsoron Allah, muka manta za mu koma ga Allah kuma za mu girbi duk abin da muka shuka? Ni Salis, matata maɗigo cikin ɗakina na bacci. Kut, to wallahi baki isa ba. Daga ke har su sai kun yi nadamar zuwan ku duniya.
A kanku duk wasu 'yan iska masu hali irin naku sai sun farga sun sha jinin jikinsu, domin sai na tona asirinku. Yana huci ya ƙarashe maganar tamkar mayunwacin zaki. Tana kuka ta fara magana cike da sigar tausayi. Kamin rai Salis, ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ke ce babbar shaiɗaniya Nur, wallahi kin fi shaiɗan iya shaiɗanci. Tunda kika iya aikin nan. Juyawa ya yi ga Sulubna cike da kallo wanda yake kumshe da abubuwa da yawa ya ce, ku kuma 'yan iska duk za ku yi bayani, la'anannun banza, wallahi sai kun yi nadamar abin da ya shigo da ku gidana yau. Lubna ta yi tsaki ƙasa-ƙasa cikin gunguni ta ce, gaskiya Salis, ka daina zagin mu haka, kamar wasu 'ya'yanka, da matarka bata gayyato mu ba, tsiyar me za mu zo mu yi a wannan kangon gidan naka? Kai har gida gare ka da zaka ma mutane tun kawo da shi? Ta ƙarashe maganar da wani dogon tsaki. Wani kallo ya bita da shi cike da mamakin ƙarfin hali irin nata. A fusace ce, ke, ni zaki nuna ma akuyanci da bariki? To naki wasa ne, bari ki gani. Bai jira me za ta ce ba ya fice ya bar ɗakin cikin zafin rai. Yana fitowa ya ci karo da sandar guga. Ɗaukowa ya dawo ɗakin ya dinga rangaɗa mata. Tun tana zagin shi har bakinta ya mutu, ta koma ba shi haƙuri. Amma baya ko sauraron ta. Bugawa yake iya ƙarfin shi cikin hassala don ba kaɗan ta bashi haushi ba. Sai da ya ga ta yi lilis sannan ya ɗaga sandar iya ƙarfin shi ya rafka mata a fuska. Wani wawan ihu ta saki da ƙarfi tare da cewa, wayyo idona! Hannunta ta ɗaura akan idon, amma hakan bai hana jini tsiyaya ba. Ganin jinin na bin hannunta ya sa ya yi wurgi da sandar. Sunur zaro ido suka yi a tsorace suna kallon Lubna, don ko ba su tambaya ba sun san Salis ya mata illa a ido. Salis na fita police station ya je, ya taho da motar 'yan sanda, ya ce a kwashe mashi su gaba ɗaya, ba zai bar su ba. Su tafi haka sai duk duniya ta san abin da suka aikata. Tun da suka aikata abin nan sai ya manna musu tambarin da duk inda suka shiga za a gane su. Zuwa lokacin Nur idonta sun ƙyanƙyashe, hawaye ba sa ko fita, kukan zuci kawai take. ‘Yan matan biyu ne ke ta ihu suna ba da haƙuri. Lubna kuwa ita kaɗai ta san azababben raɗaɗin da take ji, domin jijiyarta ɗaya ta tsiyaye sakamakon ƙarfin da Salis ya buga mata. Wani marayan nishi kawai take, amma haka aka tasa ƙeyarsu gaba aka nufi police station da su. Su Abida na isa gida suka tarar gaba ɗaya zuri'ar Hajiya an haɗu har da amarya Safiya, an shirya abinci kala-kala na tarbansu. An gyara musu ɓangarensu sai ƙamshin turare yake, kowa sai son barka yake ma Aibi, yayin da shi kuma yake ma Abida gimbiyar shi. Ka zo ka ga farin ciki gun familin, yayin da wata irin kunya ta kama mutum biyu, Yaya Hamza da Mahmud. Sai a lokacin suke jin nauyin kasa taimaka ma Aibi da suka yi, musamman ma Yaya Hamza da Aibi ya ce ma, yaya ka ga na ji sauƙi ko ba a ci kuɗin banza ba. Mahaifin matata a bar sona ya yi kasadar zuba min dukiyar shi bayan baya da tabbacin za a dace, duk da ya san an ce na riga na samu matsala. Ko da yake shi fatan samun sauƙi yake min. Kai, Allah dai ya ma dukiya albarka, ya kuma yi ma Abida albarka. Ko da Abi ya ce haka, Yaya Hamza ya ji tamkar ƙasa ta buɗe ya nitse, domin ya san magana ƙanin nasa ya faɗa mishi. Suna zaune ana ta murna, Hajiya ta dubi Abida ta ce, Abida, ki ƙara yi mana godiya ga abbanki. Mun gode sosai wallahi, Allah ya ƙara arziki, ya rufa asiri, ya albarkaci zuri'a da dukiya baki ɗaya. Lalle akwai mutanen kirki a duniya masu wadatar zuci. Aiko kafin kowa ya ce wani abu, kamar Aibi na jira, Hajiya na rufe baki ya ce, amin wallahi Hajiya, kin san Abba yana da godiyar Allah, bai tara dukiya don iyalin shi kawai ba, har don taimakawa al'umma. Na ji daɗi sosai wallahi, ya mini abin da wasu suka kasa yi min. So sake yaya Mahmud ya yi tare da cewa, duk me ya kawo zancen nan Allah dai ya biya kawai. Cikin inda inda ya yi maganar, domin ya san shi ma Aibi da shi yake, martani ne mayar mishi, domin yanayin maganar take tuna da abin da ya ce da shi. Murmushi kawai Aibi ya yi tare da cewa, my sweet love, tashi mu je mu watsa ruwa, mu yi salloli, mu samu mu ci wani abu. Na san kina jin yunwa. Wata 'yar kunya Abida ta ji, saboda sunan da ya kira ta da shi gaban su Hajiya da duk 'yan uwan shi. Hakan ya sa ta yi ƙasa-ƙasa da kai. Ya fahimci tana jin kunya, hakan ya sa shi cewa a ran shi, au, kunya ma kike? Bari ki gato, domin ni yanzu a gaban kowa zan iya nuna miki soyayyata. Ratsa su Hajiya yayi, tana zaune ya ɗauko ta a jikin shi, tamkar wata bebi, ya nufi ɗaki da ita. Ita kam sai zille-zille take, tana cewa haba ya ruhi, lob ga su Hajiya nan fa, ba ka jin kunya ne? Bai saurare ta ba, sai da ya dire ta kan gado ya ce, ke kika santa ko ba kunya ba? In dai akan ki ne, ni ban santa ba. Kallon shi ta yi cike da farin ciki, ƙaunar da yake nuna mata. Ya ruhi lob, Kai ma ka santa. Ni dai kana kau da idon mutane please, ka san rayuwa. Ɗaura hannun shi a baki alamar ta yi shiru. Shh, ki daina zancen nan, sweet love. Akan ki babu yadda za a yi na ɓoye soyayya ta. Shin wa ma ya ce miki ana ɓoye soyayya ne? Duk abin da kike tsoro ya daɗe bai faru ba. Ba na shakkun komai a kanki, kina ji na? Ɗan lagwaɓe kai ta yi, sannan ta fara magana cikin shagwaɓa. Ya Ruhi love, ni na san kana so na, saboda haka ba buƙatar sai duniya ta shaida. Yana cire kayan jikinsa ya ce, zancen kike so Hajjaju. Ni dai ba wanda nake kunya. Daidai inda take ya tsaya yana ɗaure da tawul. Oya baby na, taso na cire miki kaya, na miki wanka. Baki ta sake tana kallon shi cikin mamaki. Ta buɗe baki da niyyar yin magana ya janyo ta, kawai ya fara cire mata kaya. Na ga alamar zaki ɓata lokaci, sweet love. Bayan kin san ban son musu? Bata iya ce mishi komai ba har ya cire mata kayan jikinta. Ya ɗaura mata tawul. Janta ya yi suka shiga bayin da kanshi ya mata wanka. Ita ma ta taya shi ya yi. Suna ta 'yan wasannin su irin na ma'aurata wanda suke tsaka da jin daɗin auratayya. Aibi ya so ya wuce gona da iri daga nan, sai da Abida ta ƙiya tare da nuna masa akwai salloli kansu, sannan kawai ya barta. Doguwar riga ta zura da hijab, shi ma ya sa jallabiya, ya ja su suka gabatar da sallar azahar da la'asar. Bayan sun gama, babban falo suka nufa cin abinci, a nan ma kusan rabin lokacinsu a wasanni ya tafi, da nuna ma juna soyayya. Aibi kujerar Abida ya zama domin kan kafafuwan shi ta ci abinci, yana yi yana tsinkularta, suna gamawa ta miƙe. Bara na kwashe kwanonin ya Ruhi love. Wallahi a gajiye nake, ‘yar guntuwar harara ya jefa mata cikin soyayya. Ba zan yarda da wannan wayon ba walla sweet love. Ba wani gajiya. Ni zaki ma dubara? To kin san dai ba za ki hanan. Sai kuma yayi shiru yana jefa mata wani kallo mai cike da ƙauna. Tana dariya ta ce, ba zan hana ka me? Kai ya Ruhi love, duk uwar gajiyan nan da muka yi, ba za ka bari mu huta ba? Wani yaushe masu Hajiya suka tafi ne? Ko da muka fito ban gansu ba. Kuma wallahi duk kai ka kore su. Dariya ya bai ce mata komai ba, ta fara kwashe kwanonin. Ta zo za ta kwashe na ƙarshen tana dukawa, rigarta ta ɗan buɗe, rabin ƙirjinta duk ya fito waje. Ai kuwa kan idon Aibi wasu yawu ya haɗe da ƙarfi ƙwat. Bai san lokacin da ya kai mata wata wawar cafka ba, sai jin hannun shi yayi kawai kan lausassan ƙirjinta. Abida kuwa sai da ta ɗan tsorata don bata yi aune ba kawai ta ji hannun shi rigarta. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya haɗe bakin shi da nata, hakan ya hana ta cewa ƙala. Jagwalgwala ta ya dinga yi son ran shi, ita kuma bata yi yunƙurin hana shi ba. Sai da ya ga jikinta ya gama yin sanyi, ya ɗauke ta ya nufi ɗaki da ita. Bai ajiye ta ko ina ba sai kan gadon shi. Daga nan suka shiga duniyar ma'aurata. Bayan wata 2, a cikin watanni biyun nan abubuwa da yawa sun faru. Mafi akasarinsu masu daɗi ne a gidan Aibi, domin rayuwa suke yi cike da jin daɗi. Kowannensu na ƙoƙarin sauke nauyin ɗan uwansa, kulawa, soyayya tare da ƙauna ta gaskiya suke nuna wa junansu, domin sai a yanzu ne Abida ke jin daɗin auren. Harkar kasuwancin Aibi ya fara dawowa alhamdulillah, yanzu komai na zuwa daidai, domin can ma rashin baya mai da hankali ne. Tunani da baƙin ciki ya mishi yawa. A yanzu kuwa baya da matsalar komai, hankalin shi kwance, koyaushe yana tare da Abidan shi, farin cikin shi. Idan ma ya fita kasuwa ba ta barin shi haka, tana ƙoƙarin kulawa da shi, da ɗebe mishi kewa ta hanyar tura mishi saƙonni na ƙauna da bege irin kewar da take nashi, tare da mishi addu'o'i na fatan alkhairi da samun sa'a. Hakan na faranta ma Aibi rai matuƙa, shi ma wuni yake kiranta a waya. A taƙaice dai rayuwa mai daɗi cike da farin ciki ma'auratan ke yi. Abida ta yi haske sosai har wani kalar ɗorawa-ɗorawa fatar ta ke yi. Ta dawo wani fresh da ita gwanin burgewa, sai dai ta ɗan yi rama kaɗan saboda abinci da bata ci sosai. Tana yawan kasala sosai, amma bata bari Aibi ya gane ba don bata so ya ɗaga hankali, saboda yadda ta ga yana nan nan da ita tamkar ƙwai, ga yawan tashin zuciya, wani lokacin bata son jin iskan komai sai na ƙasa mai damshi. Hakan yasa take fitowa cikin shukoki ta zuba ruwa, iskan na tashi tana jin daɗi tana lumshe ido. Fati ya bata da aiki sai tunanin Aibi, soyayyar shi wani sabo take daɗa dawo mata. Iyayenta sun mata faɗa har sun gaji, sun zura mata ido. Kullum cikin magiya take kan baba ya taimaka ya sa Ibrahim ya maida ita, amma baba ya ƙi. A cewar shi, shi ba dattijon banza ba ne da zai ce kar ta yi abu ta yi, sannan a ƙarshe ta ce ya je ya ce Ibrahim ya maida ita. Da ta nace ce mata yayi yana matuƙar ganin mutuncin Ibrahim, saboda haka ba zai ji daɗi ba ya nufe shi da maganar yaƙi. Hakan kuma ba zai so Ibrahim ya maida ita ba a son ran shi ba, kawai don darajar shi. Don haka ya bata shawara akan ta zaɓi ɗaya a manemanta a ɗaura musu aure. Tunda dai Allah ya kawo ƙarshen zamanta da Ibrahim, Kuma ta nema ma kanta. Amma fafur Fatiya ta ƙi, ta kafe kan in dai ba Ibrahim ba, ba ita ba aure har abada. Baba kuwa ya ce in dai sai ya ma Ibrahim magana, sai dai ta ƙare rayuwarta a zawarci. Domin dama idan baka ji bari ba, za ka ji hoho. A lokacin Fatiya ta tabbatar da cewa lalle ba a sanin darajar mutum sai an rasa shi. Domin kuwa ta ga zahiri a kanta. Yanzu ne da ta rasa Aibi take da na sani. Mama kuwa ta fara tausaya ma 'yar tata. Kasancewar zuciyar uwa na da rauni ga 'ya'yanta, da kanta ta roƙi baba akan ya ma Aibi magana. Amma da yake mahaifin Fatiya na da tsatsauran ra'ayi ya ƙi. Yau kwana 2 kullum Fatiya da zazzaɓi take kwana. Tana kwance ɗaki cikin bargo, mama ta shigo tana mata faɗa akan rashin cin abinci. Ganinta ta yi tana rawar sanyi, hakan ya sa ta taɓa jikinta zafi rau. Hankalinta ne ya tashi, Mira ta kirawo ta ce ta taro a daidaita, ta kai Fatiya asibiti. Farko Fatiya ta so ta ƙiya, amma da ta gama mata fiddo mata da jajayen ido, miƙewa ta yi jiki ba ƙwari. Ta saka hijab suka nufi asibiti ita da Mira. Bayan sun je an duba ta, an mata allura, an bata wasu magunguna. Likita gargaɗin da ya yi akan ta rage tunani, don jininta na gab da hawa. Ba laifi zazzaɓin ya sauka ko da aka mata allura. Sun daɗe asibitin sannan suka taso da niyyar zuwa gida. Suna kawowa ƙofa za su fito, Fatiya ta ji wani abu mai ɗumi a jikinta. Da sauri ta ɗago kai tana duban inda abun ya taho. Ras gabanta ya yanke ya faɗi sakamakon ido huɗu da suka yi da Aibi. Wani irin abu ta ji a zuciyarta ganin Abida ce ke riƙe da ita tana kakarin amai tamkar za ta amayo hanjinta. Hakan ya tabbatar mata da aman Abida ne ya zubar mata a jiki. Tashin hankali ne wanda ya kasa ɓoyuwa ya ƙara bayyana a fuskarta. Kallo ta dinga ƙarewa Abida da Aibi cike da mamaki da ya bayyana a fuskarta. Aibi sannu kawai yake mata saboda yadda ya ga tana wahala, gaba ɗaya jikinta babu ƙwari saboda aman da take. Sharawa lu ta yi kamar za ta faɗi. Da hanzari Aibi ya tare ta faɗa jikin shi ba tare da ƙyanƙyamin jikinta ba da ya ɓaci. Cikin hanzari ya sure ta ya ƙarasa da ita ciki. Ya bar Fatiya nan sandare domin yi yayi kamar bai ganta ba ma. Sai da aka yi ma Abida allurar tsaye da amai sannan aka samu ya tsaya. Bayan 'yan gwaje-gwaje da likita ya yi, an shaida musu Abida na ɗauke da ciki na sati 6. Ka zo ka ga farin ciki gun Aibi. Domin likita na faɗa wata irin runguma ya yi ma Abida yana manna mata kiss a goshi cike da farin ciki. Baya ko jin kunya. Abida kuwa kuka ta saka wanda Aibi ya kasa gane ko na menene. Ya yi lallaɓar duniya amma sam ta ƙi ta yi shiru. Wasu magunguna aka bawa Abida sannan suka fito. Suna kawowa ƙofa, Fatiya da ke durƙushe bakin ƙofar ta miƙe da sauri. Sannunku, waye ba lafiya? Tambayar da take musu kenan. Aibi ƙara janyo Abida ya jikin shi, sannan ya ce, mu duka ne ba lafiya, domin duk halin da Sweet Love ke ciki, ni ma cikin shi nake. Ba tare da ya waiwayo ya kalle ta ba yayi maganar, yana ƙara janyo Abida jikin shi. Har suka kai bakin mota, Fati yana bibiyar su. Zagayawa yayi ya buɗe ma Abida ƙofa, sannan ya zo ya buɗe tashi ƙofar. Ɗan matsowa Fatiya ta yi, Ibrahim, ba wai don in roƙe ku mota nake bibiyar ku ba, ina son magana da kai ne. Ɗagowa yana ƙare mata kallo, sai a lokacin ya gara ma da ta yi duk ta fige, da sauri ya kau da kanshi tare da juyawa yana kallon Abida. Shi take kallo ita ma. Ɗan lumshe ido ya yi, sannu Sweet Love, cikin kulawa ya yi maganar. Ɗaga kai kawai Abida ta yi, ba tare da ta ce komai ba tana mai lumshe ido. Wani gulu-gulu ne ya tokare ma Fatiya zuciya, saboda burus da zancenta da Aibi ya yi, sai ta ga abin kamar har da walakanci. Tana mishi magana ya wani juyawa yana ma Abida sannu. Cikin ƙagara ta ce, Aibi, magana fa nake. A hankali ya maida duban shi gare ta. Ina jinki, mai kika ce? Ina son magana da kai na ce. Bana da ikon kaina. Ki tambayi meni idan ta amince. Wa kenan? Cikin rashin fahimta ta yi tambayar, yana kallon Abida ya ce, Sweet Love mana, matata kuma uwar yarana insha Allah. Sai da amincewarta nake komai. Idan bata amince ba kuma fa? A take ba ta amsa da cewa sai ki haƙura da duk abin da zaki ce. Fatiya kamar ta ɗaura hannu aka ta fasa ihu ta ji, don baƙin ciki da takaici. Ji ta yi kamar ta tafi ta ƙyale su, sai kuma wata zuciyar ta ce mata, duba Fatiya, nema kike, ki kwantar da kai ki yi haƙuri da duk abin da zaki ji ki gani. Dan kwantar da kai ta yi, tana duban Abida. Abida, ki ba mu minti 5 don Allah, zan yi magana da Aibi. Cikin sanyin murya ta ce, ya Ruhi Love, ka je mana. Wata harara Fatiya ta banka ma Abida ba wanda ya gani. Wani irin baƙin cikin Abida take ji a ranta, ta ce, munafukar banza, an samu miji sai wani makirci ake. Muryar Ibrahim ta katse mata tunani. Ina jinki, ki faɗi abin da zaki faɗa. Maganar sirri ce, ka zo mana.
Ɗan guntun murmushi Aibi yayi. Ban da wani sirri na ɓoye wa Sweet Love, kuma ba zan yi shi ba, domin ita ce sirri na, saboda haka kawai ki faɗi abin da za ki faɗa. Babu wani keɓewa da za mu yi. Haba Ibrahim, ya za ka dinga min haka? Wannan ai cin fuska ne. Bai ce komai ba, ya janyo murfin motarsa zai rufe. Abida ce ta ce, "Ka je mana ya Ruhi Love." Cikin natsuwa ta yi maganar. An gama ranki shi daɗe, amma kawai dan ba zan iya musu da ke ba ne. Murmushi kawai ta sake mishi, sannan ya sauka daga motar yayi gaba. Fatiya ta bi shi tana hararar Abida ta gefen ido. Ranar na je gidanka Hajiya ta ce kun tafi Egypt, na yi farin ciki sosai, kuma ina fata an yi nasara. Tana ɗan murmushi ta yi maganar. Cikin ɗaure fuska Aibi ya ce, "To masu sauraro na, a nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a yau da kullum da kuma koyaushe, wato Mutta Jalingo. Ku dai ku kasance masu yi mana subscribing da comment da liking da kuma share zuwa group group naku. Muna godiya sosai. Kuma huta lafiya.